Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Salim Mugu. Kusa da shi ta ƙare murya tana rawa ta kira sunan shi, "Salim, Salim, dan Allah ka yi magana, shirinka na ba mu tsoro." "Me zan ci, anti? Ban san me ma zan yi ba, ban san ta ina zan fara ba. Sai da ta ce mini ba ta son ta zo, ashe ta ji a jikin ta, baiwar Allah." Kuka ne ya kuma zuwa mata amma ta haɗiye. "Ka tashi kai ma ka bi bayan 'yan sandan ku shiga jejin, tare za mu fi nutsuwa inda kai a wajen." Da sauri ya miƙe ya fita ya shiga mota. Cikin 'yan mintuna sai ga su sun iso nan, suka ƙara kwantarwa da 'yan gidan hankali, sannan suka fito a waje suka tadda soja sanye da uniform a bakin mota a tsaye. Mamaki ne ya kama su, kamar fa sun gan shi ɗazu. ASP ne ya ƙara so yana rassinawa, "Ranka shi daɗe, ba mu gane ka ba." Numfashi ya ja da ƙyar, "Sunana Abdulsalam Salman Yola, sojan ƙasar Germany, runduna ta ɗaya, mai wakiltar dukkan wani sabon soja." Haɗa kafa suka yi suka sara, sannan suka matsa ya fara shiga, sannan suka shigo suma. A gaban su Umma suka wuce, sannan suka koma cikin gidan. Hajiya Kulsum ke ta fama da Umma da Anti Safina akan su sha kunu, amma sun ki, sai ruwan hawaye, mazan ma basu kula su ba. Da ta gaji sai ta fashe da kuka. Cikin tausayawa Abba ya ce ta ajiye, a nan ta bar shi ta fita tana sharar hawaye. Su dai yau sun ga ta kansu. Cikin tsananin tausayi Abba ke kallon su, tsakanin mazan da matan sai ka rasa waye namijin. Daurewa ya dube su, "Safina, ɗauki abinci ki ci, ko kin manta akwai mutum irin Salha a cikin, ko ba kya so ya zo duniya ne ya ji labarinta?" Da sauri ta kalli Abba tana hawaye, "Ina so mana Abba." "To ci abinci, shine zai rayu." Da sauri ta tashi ta ɗauka ta koma can ƙasa jikin gini ta zauna kamar mara hankali. Kallonta a wannan halin ke sa zuciyar Yaya Jalal ƙara karaya. Shi ma ɗauka yayi ya koma ya zauna. Ya Sagir kuwa tashi yayi ya fita. Kai Abba ya girgiza ya koma kan Umma. "Yanzu kin yi wa Salha adalci kenan? Maimakon ki mata addu'a sai ki tsaya kina mata kuka. Me aka yi kenan in baki ci abinci ba? Ina za ki samu ƙwarin gwiwar neman ta bare ganin ta?" Da sauri Umma ta ɗauki kunun ta shiga sha tana shatatar hawaye. To fa abu yayi abu, nema kamar hauka haka ake yin sa, amma fa ba amo ba labari har kwana 10. A waɗannan kwanaki kowa ya gama fita a hayyacinsa, ba wani na warewa a cikin su, sun wani zama abin tausayi. Gari kuma an bar masa mummunan tarihi tun da yau gashi an ɗau tsawon wata 2 kenan da labari. Bayan wani lokaci Abba ne ya shigo gidan dan sun koma dama ganin su yayi kamar yadda ya saba, ga abinci gaban kowa amma sun zura wuri ɗaya idon. Sallama yayi amma ba wanda ya ji bare ya amsa. Zama ya ƙarasa yayi, sannan Umma ta lura da shi. "Alhaji, sannu da zuwa. Yauwa sannan ku, har yanzu dai kuna nan kun ki dangana ko? Ku fa sani wanda ya bamu ita shi ya nesanta mu da ita. Bana jin Salha ba ta raye, amma tana wani ɓangaren. Kawai abin da nake so da ku, kwantar da hankalinku, muddin tana nan to fa wata rana za ta dawo gare mu. Yanzu ku shirya za mu koma gida. Daga yau kar wanda ya ƙara ɗaga hankalinsa idan mun koma, kowa zai koma kan aikinsa insha Allah. Salha na cikin aminci." Kai kowa ya ɗaga, haka nan kuma maganganun Abban yau sai suka shiga jikinsu. Anti Safina ce ta goge fuskarta tana miƙewa. "Insha Allahu Abba, daga yau ka daina ganin kowa cikin damuwa. Ƴan uwa, me kuka ce?" Duk kai suka ɗaga. "Eh Abba." Murmushi Umma ta yi, "Tabbas mun daina damuwa, amincin Allah ya tadda ta a duk inda take." Sosai Abba ya ji daɗin abin da suka masa, nan take kuwa ya ga canji inda kowa ya shiga cin abincinsa. Bayan wata 10, a wannan lokacin rashin Salha ya zame musu jiki. Anti Safina ta haifi ‘yarta mace, an sa mata Fatima, kuma da Salhan suke kiranta. Salim ya koma bakin aikinsa, baya waiwayen kowa bare ya tuna da su. Su kansu can ƙasar tausaya masa suke, shi yasa suke ƙara bashi kulawa da jansa a jiki. Karatun Iman ya kusa kammala, kuma Abba ya ce ta fito da miji kafin ta kammala, don ba wani zama da za ta ci gaba da yi a gida. Ya Sagir ma ya koma Egypt, amma so yake ya dawo nan da aikinsa sosai, sai dai sun ƙi aminta da hakan, don yana ɗaya daga cikin zakwakuran malamai marasa wasa ko karɓar cin hanci. Iyayen yara marasa mai da hankali a karatu, a dole ya haƙura ya ci gaba da zama da su. Rayuwar Iman ta mata daɗi yanzu, ba mai takura mata, ba a nuna wa kowa kulawa, dole sai ita. Hakan yasa take ƙara kwantar da kanta a wurin Umma, tana jiran ranar cikan burinta. Lallai Iman. A can garin Taraba kuwa, wani yankin Fulani mai suna Jaltiyal. Jaltiyal ƙaton gari ne da ya tara Fulani masu al'adu daban-daban. Mai garin wannan ƙauye shine kamar sarkinsu, don sun yi matuƙar nisa da cikin gari. A wannan gari ba iya Fulani masu kiwo.
Bane, akwai masunta, mafarauta da dai sauran sana'o'i daban-daban. Babban limamin garin, Malam Ja'e, mutum ne kamili mai mutunci da dukiyar shanu da kifi da Allah ya hore masa. Malam Ja'e na da mata ɗaya, Fatsima, sai ‘'yarsa Hadiza wadda ta zama tana da iyali a yanzu. Ita kaɗai ce ‘'yarsa, hakan ya sa mai gari ya ƙwalla Faransa a kanta, amma Malam Ja'e ya ƙi aminta da shi don duk zaman rigarsu ya ce ba zai aura wa ‘'yarsa tilo tsoho ba. Da aka takura masa sai ya ba da ita ga maƙwabtan ƙauyensu gidan 'yan farauta. An yi rigima sosai, amma da yake gidan mafarauta take dole suka gaji suka bari, don in rigima suke ji sun fi su. Gidan mijin Hadiza mutane ne masu yawan gaske, kuma da yawan su aikin su ɗin kifi ne. Shi yasa suke cin kifi abin su, dalilin yawan cin sa ya zama ma ba sa cin nama sosai duk kuwa arzikin dabbobi da suke da su. Bayan farauta mijin Hadiza wato Sulaimanu yana su ɗin kifi shi ma. Yau da safe zai fita, Hadiza ta fito tana ba yara takalmi za su tafi makarantar boko. Ya kalle ta ya ce, "O DJ, da a birni Allah ya kawo ki da an yi kallo." Dariya ta yi, "Ai har yau ban cire ran rayuwa a cikin birni ba, kai dai Allah ya dafa mana." "Amin amin DJ, zan wuce, yau ba shiga ruwa, jeji za mu fantsama neman wasu shanun mai garin garin nan da aka kaɗar." Subhanallah, kai jama'a, wannan abu yana so ya yi yawa, Allah ya tsayar da shi haka. Amin ya ce yana saba kayan aikinsa ya fita yana addu'a don shi akwai addini. A ƙofar gida ya samu Baffa zaune, durƙusawa yayi yana gaishe shi. "Sule, sai ina na ganka da shirin jeji?" "Baffa, aiki za mu fita a mana addu'a, amma yau ko ni ko barayin shanun nan." "To Sule, Allah ya ba da nasara ya kare gaban ku da bayan ku." Cikin jin daɗin maganar Baffa ya ce, "Amin amin Baffa, sai mun dawo," ya faɗa yana tashi ya wuce. Can inda ya ce yaransa su taru nan ya iske su yau har da mafarautan maƙwabtansu. Yana isowa suka miƙe suna masa kirari, "Sa gabanka inda kake so Sulaimanu mai sunan gado, baka jin tsoron dare bare rana, mijin Hadiza, baban Fatima, sirikin Fatima. Allah ya ja kwanan na Taraba mai kwanan saman ruwa. A jefa fatsa a kama kifi, a shiga jeji a kama damisa, karo da kai babu riba. Ina barayi yau maza bisa kanku." Mai ƙaho a hannunsa ne ya ɗaga sama ya busa, nan sauran suka yi ihu sai da wajen ya amsa. Murmushi ya yi musu sannan ya wuce gaba, take suka mara masa baya. Cikin wani babban jeji suka sa kai, a nan suka wuni shiga lungu da saƙo na yankin, amma shiru, don duk inda suka yi tambayar kalar shanun da suke nema ana tabbatar musu an gansu, sai dai a yi ta sa su hanyar da suka bi. A wannan jejin suka wuni har yamma ta musu. Samun waje Sule yayi ya ce kowa ya zauna a huta haka. Hayaki ya gano alamar gari kenan, sai ya miƙe ya ce musu, "Kun ga wani ƙauye can, bar na je na samo mana ko hura ce da gashi ko tunda ba farauta muka fito ba. Fatan dawowa lafiya," suka masa ya wuce. Tafiya yayi mai ɗan nisa sannan ya shiga ƙauyen, binsa da kallo aka yi ta yi saboda kana ganin sa ka ga namijin gaske. Wannan da gani sun san ba zai taɓu ba, dan da yawan 'yan garin barayi ne ba a sani ba. Can inda ya ga ana ta hada-hada ya nufa, ashe dandali ne. Mai furai ya samu ya sayi ƙorai biyu manya, ta saka mashi ludai da ƙananun ƙorai ya biya har kuɗin ƙoran sannan ya karɓa ya tafi. Yana cikin tafiya ya ga wata 'yar Fulani wani yana dukanta, ba daɗi ya ji a ransa. Kuma ga mutane zazzaune a wurin amma suna dariya suna faɗin, "Ƙara mata bugu Idi, tunda ta ce ba ta auren ka 'yar banza." Bulalar da ya ɗaga ya ji an riƙe, ɗagowa ya yi yana so ya ga waye wannan da ganganci, dan an san halinsa har mutum sai ya kashe ba tare da kowa ya tanka ba. "Kai waye? Sakar mini tsumagiya." Hausarsa ce ta fara bashi mamaki, sai ya ji ba muryar Fulani ce da shi ba. Fuske bulalar yayi, "In ta ce ba ta son ka ana soyayya dole ne? Ka je ka nemi wata mana." Wani kallon banza ya masa, "To in ban aure ta ba waye zai jajibe ta? Tsintacciya ce fa, gidan da suka tsince ta ma korarta suka, dan tana shiga gidan suka tsiyace tas." Ya karasa yana kai mata hauri da kafa, ƙara ɓoye kanta ta cikin ya galgalallen hijabin jikinta. "Na ji dai na ce ka barta, ka kalle ni da kyau, na fi ka hauka, in na ce zan rama mata babu abin da zaka ɗauka a jikinka." Komawa baya ya kuwa ƙare masa kallo, "Na barta to." Jiya yayi ya tafi, amma sai maganar su ta diran masa a kunne. Banza, bai san cewa wurin mu take ba, ai a yau sai na yayyaga yarinyar nan da asubanci. Za mu yi gudu daga nan saboda me shanun nan ya fara neman mu. Mun samu labari manyan mafarautan yankin sun bazamo neman mu. Bai tsaya ba haka ya ci gaba da tafiya yana musu murmushi kawai. Furar da ya kai musu suka sha suna faɗin, "Ko ina za mu kwana dan ba mu barin dajin nan sai mun samu shanun baba mai gari." Duban su yayi, "Shanu kam ai an samu an gama, kuma dai ku yi shiri, cikin dare za mu shiga wancan ƙauyen." A nan aka ɓoye.
Ɓoye su. Mamaki ne ya kama su, suka fara tambayar shi a ina ya san a can aka ɓoye. Labarin abin da ya faru nan suka ce su bari dare ya rufa to. Da misalin 11 na dare suka dimfari garin ɓoye da makamansu, kuma sun cire rigunan mafarauta sun sa na Fulani. Ba wanda ya kula su dan garin kamar haɗaka haka yake. Zaga garin suka yi, sai daga can bayan garin cikin wata duhuwa suka hango wutar itace na ci. Rarrabuwa suka yi suka kewaye wajen, wani abinsu da suka haɗa na mayaka suka fara harbawa, baya ƙara kamar tumatir ya fashe haka yake yi. To in warin ya baibaye wurin sai kowa ya yi bacci. Cikin sauƙi suka shiga wajen nan suka ga shanu da yawa. Cikin mamaki suka ce waɗannan manyan ɓarayi ne, yanzu ya za a yi da su? Ba abin da za mu musu face mu raunata su dukkan su mu kwashe shanun. Sule ya ce da su. Ai kuwa ba sanya suka zara adduna, dama hayaƙinsa bacci ya kassara musu jiki, nan suka musu kaca-kaca ba tare da tausaya musu ba. Shanun suka kaɗa cikin jeji, hanyar da suka bi ya ga 'yar bukka sai rawa bukkar take kamar za a cire ta. Kuje ya ce da su. Da sadda jikin burka ya laɓe ya zare barandami. Muryar wannan na ɗazun ya jiyo yana faɗin yau sai na yi kace-kace da wannan jikin kurmar banza. Gane waye ya sa ya fakaici wurin ya danna kai, da yake ya gama sakin jikin shi sai da ya faɗa kan shi, tuni ya samu dama ya mai da mugun duka ya sassare, sannan ya ɗauko ta a kafaɗa don ya ga kamar bata numfashi. Abokan tafiyarsa ne suka hango shi saɓe da abu a kafaɗa, dariya suka shiga yi, dawa tai nama kenan, yan maza an samo babbar dabba. Yana gama zuwa wurin suka ga ai mutum ya ɗauko. Taimaka masa suka yi nemi yi, amma ya ce mu je kawai, wannan yarinyar tana buƙatar taimako. A wannan dare suka yi tafiya sai ana fitowa masallaci sannan suka iso cikin gari. Cewa yayi su wuce gidan mai gari su yi sallah a can, shi zai kai wannan yarinyar gida. Da sallama ya shiga, mutanen gewayensu sun furfuto za a fara sana'a, suka gan shi ɗauke da mutum. Hadiza ce ta fara tahowa tana tambayar shi waye ɗauko. Tabarmar kaba da ke ƙofar ɗakin innar shi ya kwantar da ita, da salati aka yo kansa ana tambayar ina ya samo mutum. Bayani ya musu a taƙaice, nan suka fara tattaɓa ta. Innar shi ce ta ce ya je ya zo mata da mai magani. Sallah yayi sannan ya tafi gidan wata tsohuwa mai magani ya taso ta a gaba har cikin gidan. Duba ta ta fara yi tana mamaki, ta ce ai wannan daga ruwa aka ciro ta kuma ba a yi mata abin da ya kamata ba, shi yasa hanyar magana ta ta toshe. Ƙara duba ta ta yi tana taɓa cikinta da ƙaton mamaki ta ce ai tana da kwantaccen ciki ma. Kowa mamaki ya shiga yi. A nan ta ba su magungunan da za a mata amfani da shi in ta warke a nemi na cikin ko zai tashi. Na'am suka yi da maganar ta suka amshi maganin. Lokacin hantsi suka yi ta jin bushe-bushe na 'yan farauta. Kofar gidan aka zo har da mai gari aka yi ta wasila godiya akan jarumtar da ya yi. Dan shanun ma har da waɗanda aka daɗe da sacewa a cikinsu. Babu komai ya ce, sannan taron ya watse. Mutanen wancan ƙauyen kuwa sai bayan kwana 2 masu bi ta hanyar suka gansu, ba wanda ya tausaya musu. A nan aka bar su zube saboda su ma haka suke wa bayan Allah in sun shiga hannunsu. Suna ji suna gani wasu suka yi ta mutuwa ta hanyar yin mummunan ƙarshe. Babu kyara ko tsangwama Hadiza ta shiga bata kulawa har na wata 2. Ta yi ras da ita ta samu lafiya tana ma walwala, amma ba ta da suna, yara ne kawai ke kiranta Fanna. Shi ma 'ya'yan Hadiza ne suka fi kiranta da haka. A wannan zaman nata mai maganin ta gano akwai matsala a kwakwalwarta don ba ta iya tuna baya, iya wasu abubuwa na 'yan watanni kawai take tunawa. Innar Sula ce ta ce a barta a haka don tana tunanin wani al'amari dangane da ita, saboda wannan cikin da alama yarinya akwai magana a kanta. A dai samu maganin neman tashin cikin. Sosai a wurin mai maganin aka mai da hankali wurin neman tashin cikin. Cikin ikon Allah sai ga cikin ya tashi, da yake ƙauye ne babu wani zuwa asibiti bare a gane a wani hali take ciki. Sai da cikin ya gama tsufa sannan aka gano ba za ta iya haihuwa ba. Wani mutum ne a garin yake cewa Sule su nufi birni kawai a ciro ɗan nan. A can ana cirowa kuma birnin ma a Kano kawai ake yi. Ku ji wani ƙaton sharri kuma. Madadin Sule ya yi tunanin ai a ko ina akwai asibiti, a'a kawai ba wani musu ya amince. Nan ya je ya faɗa wa innar, tunani ta yi tana da wata 'yar uwa a garin Kano, ta yanzu ta ya za a yi ta tunkari Kano da wannan mai cikin? Amma sanin hakan shine samun lafiyarta yasa innar Sule da shi da Hadiza da innar Hadiza har da ma baffan Hadiza suka ta samma tahowa Kano ba tare da sun san ina za su ba. Da yake Allah gafurur rahimu ne, cikin aminci ba wata jijjigar wahala suka sami isowa Kano lafiya. Kallon su aka yi ta yi duk inda suka nufo sai a bi siriyi da ido. Da yake basu da duhun Kai wata rumfa suka samu suka zauna. Sule ya kalle ta ya ce, "Sannu Fanna, kin sha wahala ko?" Kai ta girgiza tana murmushi. Tashi yayi ya ce, "Inna, bari na nemo abinci kafin mu nemi inda ake ciro yaron." Sama kawai Fanna ta kalla, daidai wani katon symbol, sai ga hoton mace mai ciki. Nuna musu ta yi nan. Inna ta yi dariya, "Kaga Sule, ita ta gano wajen ma, mu shiga kawai, ka gama ma samu wajen zama ma kafin ka samu abincin." Dukkansu suka shiga cikin asibitin, sai kallon su ake. Wasu mutane suka gani irin masu ziyarar nan suka karasa wajen su. Mutane na ganin su kamar baki yasa suka ba su katuwar tabarma suka zauna. Inna ce ke tambayar su jikarta ta kawo a ciro mata yaro a ciki, ya za su yi? Hausar dai gamje gamje ce, amma sun gane me suke so. Wani waje suka nuna musu suka ce ku je da ita can ku musu bayani. A can din ma dai ba wanda ya gane me suke nufi, sai da wani dakta ya zo. Dariya ya yi ganin su ya cewa yan reception din, "Fulani ne ai, ba za ku fahimce su ba. Ke nurse, kai su masaukin baki, zan yi bako gobe, shi ba Fulatani ne, zai san me suke cewa." Jagora ta musu zuwa wani gida, ga mutane nan a ciki, da alama baki suke ajewa kawai a gidan. Ɗaki biyu aka ba su, aka nuna musu yadda za su yi, sannan nurse ɗin ta baro su. Tambayar ya za su samu abinci suka yi. A nan aka kira musu masu abincin waje, suka faɗi me suke so, a nan aka kawo musu, suka biya dan da uwar kuɗin su. A can Abuja kuwa Abba ne zaune da Umma da Yaya Jalal suna magana auren Iman. Umma cewa ta yi, "Ka kira ta ka juwa ta tsaya." Kiranta aka yi, ta zo kai duke kamar gaske. Gaida su ta yi. Abba ne ya ce, "Ya maganar mu ta kwana Iman, na ji shiru?" Kai da sosa, gabanta na faɗuwa, ido ta rintse, tana jin kamar numfashinta zai ɗauke. Bakinta na rawa ta ce, "Abba, dama me yi magana mana." Ya Jalal ya faɗa. Ɗan shiru ta yi. "Dama ni ya Salim nake so." Salim suka haɗa baki wajen faɗa. Umma za ta yi magana Abba ya riga ta, "To madalla, na yi farin ciki, jeki." Tashi ta yi ta fita tana ji kamar za ta faɗi. Cike da mamaki Umma ta ce, "Alhaji, me ka ce? Kana nufin Salim zai yadda ya auri Iman?" Ta faɗa cike da zulumi. Murmushi ya, "Ai ba shawararsa za a nema ba, umarni za a bashi kawai." Kai kawai ta girgiza, zuciyarta na mata zafi. Rashin Salha ta san komai za a yi Salim ba zai yarda ya auri Iman ba, sai dai a yi wadda za a yi. Abba ne ya fita. Umma ta kalli ya Jalal da ya suma a wurin. "Kai yanzu me ka ce?" Shiru ya mata dan bai ji ba. Anti Safina ce ta shigo tana faɗin, "To ga umman kin matsa min wai umma umma." Ganin su ta yi jiki sanyaye sai ta ce, "Umma, lafiya? Me ke faruwa?" Wuri ta nuna mata ta zauna. Salha ta ɗauka tana cewa, "Iman aka ce ta fidda miji, ta ce Salim take so, kuma abban ku ya yarda." Wata dariya ce ta subuce mata, ta kuwa sake kayarta tana tafa hannu. Amma Iman ba ta da hankali, ko Salim ɗin take tunanin zai yarda ya aure ta dan Abba ya amince? Girgiza kai kawai Umma ta yi, yayin da sai a sannan ya Jalal ya numfasa yana faɗin, "Ba ki da hankali." Dariya Anti Safina ta yi, da alama su ma kai tun ɗazu ko. Juyowa yayi zai yi magana ta riga shi, "Dan Allah ku bar zancen nan, a aura mata Salim, ga ta nan gashi nan." Duk shirin su Umma suka yi suna tunanin irin wadda take yi. Ba su kuma maganar ba, sai suka faɗa kan maganar bikin da za su je Kano. Abba ne ya kira Salim yake sanar masa ya shigar da takardar kan yana buƙatar ganinsa, kuma an amsa, don haka ya taho kawai. Ba musu ya amsa da to. Hakanan ya kira Sagir kan yana son ganinsa, shi ma dai da to ɗin ya amsa mai, domin waɗanda yake neman alfarmar a wurinsu su ne suke morarsa tunda 'ya'yansa ne a hannunsu. Umma kuwa a dole Abba ya saka ta fara shirin biki, har an sanar da 'yan uwanta sosai. Kakannin Iman hankalinsu ya tashi jin abin da za a yi. Su dai sun ce Allah ya kai mu, amma ba wai dan abin ya musu ba ne. Bikin saura kwana 10 duk suka sauka. Ganin ana shirin biki yasa abin ya ba su mamaki. Da daddaren ranar Abba ke sanar musu da tsaida bikin Salim zai aura masa Iman. Cikin nuna rashin damuwa Salim har da murmushi ya ce ya amince. Murmushin nasa ne yasa suka fara zargin karfa ya kafta musu rashin mutunci Sara, saboda sun san halin shi, amma sai suka nuna masa jin daɗin amince musu da yayi. Da wannan abin da ake yi, Iman na laɓe tana jin su, ashe ya ganta ne shi yasa bai ce komai ba. So yake ya ci ubanta yadda ko ranar ɗaurin auren ne sai ta ce ta fasa. Amma shawarar Sagir ita zai bi, don ita ce mafita ɗaya tak domin samun a tsira da mutunci. Saura sati Anti Safina ta shirya zuwa Kano don ta yi kwana 2. Umma ke ɗauke da bebi tana ta zullo, ta ga iyayenta da jaka tana gudun kar a batta. Iman da ke tsaye bakin ƙofar ɗaki ce wani haushi ya kama ta don ƙiyayyar waccan Salhan ta sa wannan ma ta tsane ta. Shigar su mota sannan Umma ta aje ta bi su da ɗan gudunta galgal. Cikin lokaci ƙanƙani suka isa airport sannan suka tashi. A ranar da ya sauka ne suka isa gidan dakta, don shine yayan amarya, ita kuma Anti Safina mamarta ce, yayar mamarsu dakta ce, to can gidan sa ne ya zame musu masauki. Har asibitin suka shiga a daren Nurse ya sa aka kira su Baffa suka yi magana da ya Jalal. Dariya ya yi tawa dakta yana faɗa masa CS suka kawo 'yarsu a mata kuma za su biya ko nawa ne. Mamaki ne ya kashe shi, to me yasa suka tsallake birnin Taraba, suka tsallake Adamawa, suka dira a Kano? Shi ma ya Jalal tambayar da ya musu kenan, suka kuwa bashi amsa. Cikin dariya ya ce wa dakta wai an ce musu a nan Kano kaɗai ake yi, shi yasa ma basu ba wa kowa labari ba suka taho. Sosai abin ya bashi dariya, cewa yayi a kaita ya duba ta, sannan ya faɗi nawa ne kuɗin aikin. A ranar ya duba ta ya faɗa musu kuɗin, kawai sai ya ga suna ta ciro kuɗi suna miƙa masa wai ya ɗiba. Duk dariya suka yi, sai ya Jalal ya ce kawai ku bar shi zan biya, kun ma yi ƙoƙari da kuka san yadda za ku yi ku ceto ranta. Godiya suka yi ta masa, sannan suka koma. Kafin nan da kwana 5 zai mata aikin, su zauna inda suke kamar suna gida. Da farin ciki suka dawo suka ci gaba da rayuwarsu, suna fita yawo sosai har ita dan ta miƙe kafarta. Bikin da suka zo aka sha, ranar za su tafi dakta ke cewa abokina ba labarin Salha dai har yanzu. Murmushi yayi, baiwar Allah har yanzu shiru, nan da kwana 4 ma auren shi, Allah ya kai mu kawai dai dakta ya ce. Sannan ya kai su airport suka tashi. Mutanen Yola sun sauka, biki saura kwana 2, kowa mamakin yadda za a yi wannan al'amari yake, domin ras kowa ya san Salim ba ƙaunar auren yake ba dan ya nuna wa kowa ma, amma sai suka ga yana ta farin ciki abinsa. Sai dai Iman ko hanya ba ta haɗawa da shi don ta san muddin suka haɗu sai ya cinye matattun iyayenta da baki. Shine ta bar abin, in an ɗaura dole ne ya kula ta shi da kanshi ma. Ƙawayenta da sa'anninta na cikin dangi sun cika ɗakinta, ta sha lalle da gyaran gashi, suna tsokanar ta wai soja akwai love, za a sha kallo a gidansu. Ita kuwa farin cikinta baya misaltuwa, haka zalika mummunar faɗuwar gaban da take shi ma bata daina ba ɗin. Gashi Anti Safina kallo bata ishe ta ba, bare ta ce za ta mata kamfen na wani abu ta ɓangaren Salim. Sai yanzu take da ta sanin me yasa bata shige jikinta ba, tuntuni ta manta da wata Salha. Tunanin yadda kowa ya fi mai da hankali kan Salha ne ya faɗo mata, to a nan ta ya za ta samu sarari gun wani bayan Salhan ta kanainaye kowa da komai? Da ƙyar ta yakice tunaninta ta miƙe. Fati suka yi yau Laraba, ko sunan fatin 'yan gidan ba su sani ba domin ba mai tambayar ta me take yi, kamar ba su ne ya kamata su zama ƙirjin biki ba. Kwananta 3 tana buga shagalinta, komai Abba ne ke bata, amma Salim ƙurarsa bata samun gani. Yau ma kamar kullum kwance yake bisa gadon sa, ya barbaza hotunan Salha ya kwanta a kansu, daga shi sai amles da trouser, ya rufe idonsa baya iya tuna komai sama da yadda Salha ta iya ɗaukar buƙatarsa. Har yanzu bai manta yanayin da ya ji a jikinta ba. A wannan halin ma ita kawai yake buƙata. Ƙwanƙwasa ƙofar ake amma yayi burus dan baya son a takura mashi, amma jin ba za a daina ba yasa ya fito ya buɗe, ko kallon mai ƙwanƙwasawar bai yi ba, ya koma ya zauna a kujera. Iman ce ta shigo, gabanta na ta faɗuwa amma ta dake shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba, dama ya ga taki magana sai ya miƙe ya koma ɗaki abinsa. Bin bayansa ta yi cikin muryar kisa ta ce haba ya Salim, kai fa yanzu mijina ne, me yasa ba za ka sassauta mini ba kana mini magana? Tsayawa maganar ta yi sakamakon abin da idanuwanta suka gane mata, wani irin takaici da baƙin ciki ne suka turnike ta. Tsabar ta harzuka ba ta san ta fara masifa ba. Kai yanzu ya Salim ka ki ka haƙura da matacciya, ka zauna wahalar da kanka akan wacce ta mutu ta riɓe a cikin ƙasa. Kafin ta gama kaiwa ƙarshe ga maganar ta har ya zo inda take bata sani ba, sai ji ta yi an ɗauke wannan fuskar da ta ji make up ɗin 10,000 da mari. Uwarki ce ta riɓe a cikin ƙasa amma ba matata ba, kuma ki rubuta ki aje, ke da ni sai dai kallo, wannan Salim ɗin sai dai ido. Oya get out of my sight ko na fidda ke da kaina. Mayyar maza, ƙirji kamar shimfiɗar mayu. Juyawa ta yi dafe da fuska za ta fita, ta tsaya ta juyo kuma ko za ka dafa kanka ka cinye akan wannan tsinanniyar Salhan gobe, yanzu kana matsayin mijina ne. Tana gama faɗar haka ta fice da sauri don ta san tsaf zai iya biyo ta ya ci mata uwa a gaban uban kowa. Murmushin takaici yayi, Allah ya kai mu goben magani, ya ce yana komawa ya kwanta. Anti Safina ke sallama ɗakin Umma amma shiru. Shiga ta nan ta hangi Umman zaune ta yi zuru tana kallon waje ɗaya. Kusa da ita ta zauna tana dafa ta. Umma jan numfashi ta yi tana ɗagowa ta dube ta sai hawaye shar. Cikin ruɗewa Anti Safina ta ce Umma lafiya, me ya faru da ki? Dan Allah. Ba tare da ta share hawayen ba ta ce Safina, tun da na kwanta yau Salha nake gani cikin mawuyacin hali tana neman taimako na, ina ji a jikina Safina Salha na nan amma ba ta cikin yanayi mai daɗi. Shiru Anti Safina ta yi domin ita ma abin da ya kawo ta kenan, mafarkin Salha na naƙuda ta yi shine abin da ya yi mata tsaye. Ta taho wajen Umma domin rage damuwa. Za ta yi magana sai ga Yaya Jalal ya shigo da sauri. Umma za ni Kano yanzu. A ruɗe suka miƙe suna tambayar sa lafiya? Umma wata mata suka nemi alfarman nawa aiki na ceto ta amma sai Ranar Monday, shine yanzu suka kira ni akan an kawo ta ta ma suma, shine zan je na yi booking jirgi. Dama kan ranar Monday zan je, to na samu ticket ranar. Addu'ar sauka lafiya da fatan nasara suka yi masa, ya juya ya fita, bai nemi kowa ba ya fice, don ko Sagir bai nema ba. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Salim Mugu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade